A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, zan tuna mana da wata aya cikin Suratul Nur inda Allah yake cewa: "Innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu." Lallai wa'annan wa'inda suke yada alfasha, fil ladzina amanu, a cikin masu imani, lahum, a gare su, azabun alim, akwai azaba mai girma, fi duniya, tun daga nan rayuwar duniya, wal akhirah, sannan ranar gobe kiyama Allah ya musu tattalin azaba mai girman gaske. Duk laifin da kai a nan duniya babu wanda ya sani daga kai sai Ubangijinka. Allah ya rufa maka asiri, bai tona maka asiri ba, babu wani wanda ya sani. Da Allah yana son duniya su sani, da Allah ya san hanyoyi da yawa wanda zai tona maka asiri. Amma yana ɗaya daga cikin tsarin Ubangiji, baya son tona wa bayin shi asiri. Shi yasa ya ce wala tajassasu, ba a sa ku dole. Haramun ne ma a Musulunci ka je ka dinga bibiyar laifuffukan mutane kana tona musu asiri don duniya ta sani. Duk lokacin da ka tashi ka tuba, Allah zai yafe maka. Yanda ya rufa maka asiri a nan duniya babu wanda ya sani, ranar gobe kiyama ma zai rufa maka asiri, wallahi tallahi babu wanda ya sani. Shine abin da Allah yake nufi a cikin Suratul Maryam da ya ce illa man taba wa amana wa amila salihan. Bayan ka tuba, ka yadda ka yi masa, sannan kuma ka bi wannan tuban da ayyuka mai kyau. Allah ya ce wa Annabi Muhammadu: "Qul ya ibadiyal lazi asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim." Allah ya ce ka ce wa bayina la taqnatu min rahmatillah, kar su fidda tsammani daga rahamar Allah. Duk laifin da kai a duniya, kar ka fidda tsammani ka yanke hukunci kawai ka ce kai Allah ba zai yafe maka ba. Duk laifin da kai, inna Allaha yaghfiru dhunuba, shi fa yafiya yana ɗaya daga cikin aikin Allah. Innahu huwal ghafurur rahim, shi Allah mai yafiya ne mai jin ƙai. Duk laifin da kai a duniya, kai tuba mai kyau, Allah zai yafe maka. Amma yaɗa alfasha, kamar yanzu wannan baiwar Allah, yanda na ga mutane suna ta yaɗa bidiyon nan a cikin social media, duk wanda ya sa a page ɗin shi a Facebook ko TikTok, na rantse da Allah ka shiga ƙarƙashin ayan innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu, saboda alfasha kake yaɗawa. Yanzu da mutane ba su ta yaɗawa ba, da mutane da yawa ma ba su san da wannan abun ya faru ba. Kuma za a ƙara fara a ƙarƙashin a cikin Suratul Ma'ida inda Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Duk wanda ya taimaka wurin aikata ko yaɗa wani aikin alkhairi, shi ma yana da ladan yaɗa wannan aiki. Kamar yanzu ayi wa'azi ne, in kai sharing kana da lada, duk wanda ya saurara. To kuma the same thing, wannan ma aikin alfasha ne, idan kai sharing kuma kana da zunubi. So ban san me yasa mutane suke ta yaɗa bidiyon nan ba. Bari in baku labari yan uwana, dalilin da yasa kuka na tsaya yanzu haka, wallahi ina hanyar tafiya na tsaya in yi bidiyon nan. Bari in baku labarin me ya faru. Wata baiwar Allah ta kira wani bawan Allah, Malam Sunusi, wanda mun saka bidiyon shi a lambar wayan shi a bidiyoyin mu lokacin da muke neman taimakon hijabai muka sa a Facebook. Dan ni babu lambar waya na a social media, amma shi mun saka lambar wayan shi. Wata yarinya ta kiran shi a waya, tana ta kiran shi a waya. Ta ce tana so wai ya haɗa ta da Adamu Ashaka su yi mai, ta roƙon shi akan wai tana so yi magana da ni. So ya gaya min, ya ce kai turo min numban ta. A tun shekaran jiya ta damun shi ya turo min numban ta. Yanzu ina tafiya sai na kira ta da safen nan. Ina kiranta tana jin murya na Adamu Ashaka ne, ta fashe da kuka. In malam, dan Allah ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Malam ka taimake, wallahi malam in ba ku taimake ni ba sai na kashe kaina. Nace inna lillahi. Na rantse da Allah malam zan kashe kaina, gwanda in mutu in huta kaza. Me ya faru? Tana ce wai me hukuncin wanda ya kashe kanshi? Nace me ya faru? What happened? Ki gaya min me ya faru. Ni ban san yarinyar ba, kiranta na yi a waya. Ta ce malam, da wannan layin kake WhatsApp? Nace a'a. Ta ce dan Allah ka min sallama da layin nan ta layin WhatsApp ɗinka malam, zan turo maka abun alajabi. Yanzu haka ina tafiya ne fa, yanzu haka a jeji nake na tsaya ina bidiyo nan, tsabar abun baƙin ciki da abun takaici. Billahi lazi da na mata magana a WhatsApp, kun san me ya faru? Shi wannan tsinannen yaron, Allah ya tsine wa yaron nan albarka. Wannan yaron, Allah ya tsine mar albarka. Allah ya hana shi jin daɗin duniya da lahira. Tun da nake ban taɓa ganin tsinannen ɗan adam irin wannan yaron ba. Wallahi yarinyar nan na mata sallama a WhatsApp, ya ta turo mini bidiyon ta da wannan tsinannen yaron. Yanda ko ga wancan yarinyar ya yi iskanci da ita, ita ma wannan yarinyar ya yi iskanci da ita. Shi ya tura mata ta WhatsApp bata sani ba, ya yi iskanci da ita ya tura ta WhatsApp. Kuma dama ya sha ya ce mata zai sa a social media, zai sa a social media ko ta mar kaza, he ta mar. To na wannan din, na wannan yarinyar da ya fara sawa, shi yasa ita wancan yarinyar da ta ga an sa na wannan hankalin ta ya tashi. To tana bibiya na a social media, shine ta kira ni, ya za idan Allah tana so mu taimaki rayuwanta mu yi kaza kaza. Da safen nan nake gaya muku ƴan uwana. The same wannan ga yanzu haka wallahi na kalli bidiyo na daga farko har ƙarshe, na kalla ne kawai bisa larura. Na kalla bisa larura. Ta ce min wannan gayan ai the same abun da ya da wancan yarinyar ita ma ya da ita.
Ta ce yayi da ita, kuma abin da ya tayar mata hankali, ya sha ce mata zai sa a social media, ba ta yadda da gaske ba ne. Sannan ta ga an sa na wannan, shi ne yake cewa wai mu taimaki rayuwarta. Ita fa in ya sa bidiyon nan, iyayenta za su tsine mata. Idan kuma da iyayenta su tsine mata, kawai gwanda ta kashe kanta. Wallahi ƴan uwana, wannan shine abin da ya sa ma na faka da nake wannan bidiyon. Sai nake da mai yarinyar, me ya faru, ya aka yi haraka ta faru, ku me yake? Yarinyar take bani labari. Abu na farko, yaudaran ta yayi, ya ce mata zai aure ta kaza kaza, har dai ya ja ta hotel. Lokacin da ya ja ta hotel, ya je ɓoye kyamarar a wani waje, irin loka da ake hangin ninka na yadda take ta faɗa, lokan abu da shi ya ɓoye wayan shi a cikin setin gado, yau da ta iskanci da ita. Kun ga which mean ita yar iska ce dama. Me kake hotel? Me kake hotel har ki yadda da wani abu wanda zai aure ki zai ci ki zo ki same shi a hotel? So abun da ya faru ya faru. To tun da iskanci da ita bata sani ba na farkon, to daga baya ya tura mata ta WhatsApp. To daga lokacin ya ce ki zo ki same ni a hotel kaza. In za ta bashi ya ce wallahi in baki zo ba na sa bidiyo na social media. Daga lokacin ta zo yayi iskanci da ita style kala kala, he ta zo kuma yana iskanci da ita har ya ɗauko waya a gaban ta yana yi. Kuma ita ma wancan abun da ya faru da ita kenan, abun da ya faru da ita kenan. Ta ce bidiyo ɗaya yayi ba da saninta ba, sauran kuma shine to ya riga yayi. In kuma zai yi abu, in ta gihe ce zai sake a social media. The most painful part, ya taba neman wannan tsinanin, ya taba neman kuɗi a wurin da ko 150,000 Kano ba da kuɗi, he wayanta ta sayar ta tura mar dan kada sa bidiyon a social media. Yanzu ta ga an sa bidiyon wannan, shine hankalinta ya tashi, ta nemi wannan number waya na dan Allah in taimaki rayuwarta, ya za in taimake? To ni yanzu wani irin taimako zan miki? Wani irin taimako zan miki? Billahi alladhi la ilaha illa huwa, in mata ku mai da hankalinku, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. Allah ya ce wa sa'a sabila. Wala kar ma ku kusanci zina, kar ku kusanci. This is a concrete warning by God Almighty. Maryam mahaifiyar Annabi Isa, Allah ya ce wallati ahsanat farja. Kai, Yahudawa fa zargin Maryam suka yi tayi zina. Allah ya ce bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan. Yana ɗaya daga cikin manyan laifukan da Yahudawa suka yi. Allah kawai zargi fa suka yi ba. Ya ukhta Haruna ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ya ukhta Haruna, yake yar uwar Haruna, ma kana mahaifiyarki mutumiyar kirki, mahaifinki a ina kika samu yaron? Zargi ba suka yi ba. Allah ya ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama. Saboda wannan zargi Allah ya ce sun yi aikata babban laifi. Maryam ita kadai ce ta macen da Allah ya ambace ta sau 34 a Qur'ani. Duk Qur'ani ba ta macen da Allah ya ambace ta, ya ambaci sunanta qararrahe Maryam. Annabi Muhammad ba sunan yar shi Fatima, ba sunan matar shi Aisha da Khadija, ba sunan mahaifiyar shi Amina a Qur'ani, wacce ta raine shi Halima, duka babu wata ta macen da Allah ya ambace ta a Qur'ani he Maryam. Allah ya ambace sau 34. Muna da sura, suratul Maryam. Duk fa wannan abubuwan da Allah ya honoring din Maryam, mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qabli rusul. Allah ya ce wa ummu siddiqan. Duk wannan girmamawa ta samu ne ƙarƙashin wallati ahsanat farjaha, kawai saboda ta kare farjinta. Na rantse da Allah babu abun da ta mace za ta yi a wurin Allah, Allah ya so kamar ta kare farjinta. Saboda haka mata ku ji tsoron Allah. Idan ba ku daina zina dan Allah ba, za ku daina dan samarin da suke zuwa suna danne ku a hotel, suna bidiyo suna sawa a social media. In ba ku daina dan Allah ba, yanzu ka ai za ku daina dan wannan? Eh, wallahi yan uwana, yanzu haka yarinyar nan da nake muku magana ta turo min bidiyon wannan gayin yayi iskanci da ita. Wallahi haka na tsaya na kalli bidiyon nan. Yanzu ga bidiyon a WhatsApp dina, ta ce a taimaki rayuwarta ita duk yanda za a idan Allah a taimake ta, kare in fa yasa a social media za ta kashe kanta. To ni magana ba gaskiya, ni ba taimakon da zan iya mata. Na yi bidiyon na sa duk wanda zai iya taimaka mata ya min magana, mu yi magana. Ba zan sa hoton yarinyar ko fiskanta da sauransu ba, kamar mu yi exposing ɗinta. Amma shawarar da zan ba duk wanda yake da hanya a kama gayana wannan tsinannen yaron, ya kamata a kama shi. Wannan tsinannen ya kamata a kama shi, ya kamata a kama shi. Sannan kuma da Allah, Dotti As-Salafi, in ka kalli bidiyon nan ina son magana da kai. Eh, akwai bawan Allah nan ce turo min, ina so in yi magana da kai. Akwai magana da ya kamata mu yi da Dotti As-Salafi a game da wannan abu na. Saboda haka in ka kalli bidiyon nan, Allah ina so ka min magana ta Messenger, let's share our contacts. Akwai magana da zan yi da kai a game da.